Jarrabawa ba wadda zai wofanta gabarinsa. Duk inda ka samu kanka, to akwai wani abu na jarrabawa da Allah kan maka. Ribar ka shine cin wannan jarrabawar. Idan kai talaka ne, sai a jarabce ka da masu kuɗi. Idan baka ci jarrabawan ba, haka kawai sai ka yi ta hasadarsu, ka yi ta zaginsu. Kaga wannan ya wuce, ka ce ai ɓarawo ne, kuɗin mutane yake sata. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wannan maganan in an tsaye da kai an ce ka yi proving, yaya za ka yi, ya za ka yi? Idan mai kuɗi ne, sai a jarrabe shi da talakawansa. Ga sunan yana da hali da wadatar da zai taimake su, Allah ya taimake shi, sai ya ƙi. Wani miliyoyin kuɗi yake da su, wani biliyoyin kuɗi yake da su, amma ko ɗan uwansa zai taimaka sai dai ya ɗauka a zakkansa ya bashi, amma kuɗinsa ba zai cire ya taimake shi ba. Nashi nashi ne. In kaga kuɗinsa a hannun wani, to zakkansa ne, nashi ne, yana tarawa ne, in ma a ci gado, in ma wani abu. Saboda haka makwabtansa sai su yi ta kwana babu abinci tare da su, ‘yan uwansa su yi ta rayuwa a halin kakani kayi. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ba ce? Jarrabawa ce. Jarrabawa ce. Ba ni'imar da Allah zai maka a rayuwa game da dukiya, ba ni'ima mafi girma da Allah zai maka in ya baka dukiya kamar ya baka damar taimakon jama'a da wannan dukiya. Jama'a mun fahimta? Eh. To Allah sai ce mishi ga wata itaciya, kar ka kusanci wannan itaciya. Idan ka kusance ta, in matarka ta kusance ta, kuka ci wannan itaciya, to kun zalunci kanku. To bari ku ji abin da shedan yayi. Na'am.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Allah ya ce fa waswasa lahuma shaitan, sai shaitan sai ya musu waswasi, ya dinga saƙa musu cin itaciyar nan a cikin ransu. Jama'a mun fahimta? Fa waswasa lahuma shaitanu, shaitan sai ya dinga saƙa musu waswasi na yaya za a yi su ci wannan itaciyan, liyubdiya lahuma, domin ya bayyanar musu, ma wuriya anhuma, abin da aka suturce musu, min sau'atihima, na tsiraicinsu. Domin shi shaidan ya san automatic kana taka dokan Allah asirinka zai tono. Shi ya san haka. Ba ka da wata matsala a duniya idan duk rabin mutanen anguwanku makiyanka ne, wallahi ba ka da makiyi mafi tasiri a kanka wallahi kamar laifin da kake yi. Idan kowa bai sa hannu a rayuwarka ba, duk anguwanku ba ka da makiyi, ba ka da wadda ke hasadarka, in za ka saɓi Allah wallahi sai ka walakanta. Idan za ka saɓa ma Allah, wallahi rigar jikinka ba za ta yi albarka ba. Jama'a mun fahimta? To shi shaidan ya san tunda Allah ya hana su cin wannan itaciyar, Idan sun ci, ya san akwai matsala. Saboda haka sai ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar, ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar, ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar. Me dalilin da ya nace sai sun ci itaciyar? Allah ya ce liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, domin ya bayyanar musu, ya musu bankaɗa na suturce su da aka yi game da tsiraicinsu, domin su yi tsiraici. Jama'a mun fahimta? Ibn al-Qayyim ya ce bin Allah shine maganin wayo Allah. In dai zaka saba ma Allah, to zaka yi wayo Allah. Haka Allah ya tsara rayuwar. Haka Allah ya tsara rayuwar. Haka Allah ya tsara rayuwar. Allah ya ce sai ya yi ta musu wasuwasi, ya yi ta musu wasuwasi domin ya musu bankaɗa, ya bayyanar da tsiraicinsu da aka rufe musu. Wakala, sai ya saƙa musu cewa ma na hakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Ubangijinku bai hane ku cin wannan bishiyar ba, illa an takuna malakai ne, sai don kar ku zam mala'iku. Domin wannan itaciyan duk wadda Allah ya ba shi dama in ya ci to ya zan mala'ika. Tun da shi ya rayu a cikin mala'iku, kaga ai kai za ka iya ganin kamar maganan shi ya san yaya ake yi. Jama'a mun fahimta? Saƙawa ne. Saƙawa ne. Illa an takuna malakai, sai kawai don kar ku zam mala'iku, au takuna min alkhalidin, ko kuma kar ku zam madawwama a gidan aljanna. Ana cin itaciyar nan za a samu automatic ticket na zama mala'ika kuma wadda zai dawwama a gidan aljanna. Sai ya yi ta kai kawo, ku ji Allah ya ce wa kasama kuma, sai da ya rantse musu da Allah, inni lakuma laminan nasihin, ya ce wallahi nasiha nake muku. Jama'a mun ji? Wato na daga cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu irin waɗannan kissoshi don mu ɗauki izina. Lakad kana kofi ƙasasihim ibratun.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce hakika ya kasance cikin kissoshi da muke baku a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce ababen ɗaukan izina ne, Allah ya ce ga masu hankali. Wannan wani abu ne yake faruwa tsakanin shedan Iblis da Annabi Adam. To ka auna girman Annabi Adam da darajarsa da kusancinsa, ka auna kanka. Jama'a mun fahimta? Wa qasama kuma ya rantse musu da Allah, inni lakuma laminan nasihin, ni ɗin nan gare ku ina daga cikin masu nasiha. Nasiha nake muku, nasiha nake muku, nasiha nake muku.